KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin sa su tabbata ga annabin sa, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da iyalansa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau muna Alamis, ma'ana yammaci na Alamis, 20 ga watan Ramadana, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan uku, miladiya annabi Isa alaihi salam shekara 2025, wanda a daidai wannan lokaci muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Layox mai albarka. Idan masu sauraro suna biye cewa jiya mun kwana a cikin Suratu Nisa aya ta 30, yau za mu tashi aya ta 31 in Allah ya so. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Na'am. Allah ta'ala yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan laifuka, kaba'irori da aka hane ku a kansu, Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, mu kuma za mu karkare muku ƙananan laifukanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma mu shigar da ku mashiga mai daraja, ita ce aljanna. Haka nan kuma Allah ya ci gaba da cewa wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, kar ku riƙa guri da fatan abin da Allah ya fifita sashen ku akan sashi. Lirrijali nasibun, maza suna da kaso, min maktasabu, ta aikin da suka yi, walin nisa'i nasibu, mata ma suna da nasu kaso, min maktasabna, dangane da abin da suka aikata. Was'alullaha min fadli, Kuma ku roƙi Allah daga falalarsa, ku roƙi Allah cikin falalarsa. Ba laihi ba ne ka roƙi Allah don ka ga Allah ya ba wani kaza, ka ce Allah ka bani nima, Allah ka yi kaza. Amma abin da Allah ya yi ta sashi akan sashe, wanda tsari ne Allah ya riga ya yi shi fi sabiqi ilmihi, to kaka tsaya kana tunanin sai ka zama kaza. A haka nan was'alullah min fadli, inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah ya kasance masani ne ga dukkan komai. Allah ya sa mu dace. Idan mun komo ga tafsiri, malamai ko kuma Imam al-Baghawi yana cewa ikhtalafu fil kaba'ir allati ja'ala Allah ijtinabuha takfiran lis-sagha'ir. Imam al-Baghawi ya ce malamai sun daɗa juna ilimi ta yadda shin wa'anne kaba'ir ne? Ai Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun nisanci manyan manyan laifukan da aka hane ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu karkare muku ƙananan laifukanku, ɗan ƙananan zunubai. To wa'anne ne kaba'ir don mu san su, kuma wa'anne ne ƙanana? أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا محمد بن مقاتل، أخبرنا النضر قال أخبرنا شعبة قال أخبرنا فراس قال أخبرنا قال سمعت شعبي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه، رضي الله عنهما، daga Abdullahi dan Umar yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce annabi ya ce al kaba'iru, abin da ake ce ma kaba'ir ɗin nan, to ga sunan wanda in mun nisance su to Allah zai yafi mana ƙanana. Sai ce al ishraku billahi, na farko shine shirka da Allah. Babu abin da babban laihi na sama na ƙololuwa shine shirka, wanda ya kai shirka. Shirka ita ce babban laihi lamba ɗaya a gurin Allah, da za mu ji menene shirka. An gane? Bauta Allah, ka haɗa Allah da wani wajen bauta. A taƙaice, ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Mun ci gaba za mu ji. Sai ke cewa sannan ne wa huququl walidaini, lamba ta biyu wajen sabon Allah mai girma shine tozarta iyaye, wulaƙanta iyaye, shine lamba ta biyu. To lamba ta uku fa bayan huququl walidaini, wa qatlun nafsi, da kisan kai, ita ce lamba ta uku wajen sabon Allah. Wal yaminul ghamus a cikin wannan hadisi, da kuma rantsuwa ta ƙarya, allati tanghamisu sahibaha fin nari, ita ce yaminul ghamus. Mun san wulaƙanta iyaye, shi wannan ko ai bayani ko ka ai bayani ko ya sa abin da ake ce ma sabanin kyautata, duk abin da a sabanin kyautata ta wulaƙanta ne ga iyaye. Ko wani guri yana cewa me? Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Karka ce da su kash, ko kakkai musu tsawa, ka daka ma mahaifinka ko mahaifiyarka tsawa. Aka ce ka gaya musu magana mai daraja ta mutuntawa. Malamai suka ce ta yadda in kana tattaunawa da mahaifinka daga nesa, wanda bai san ka ba, bai san mahaifinka ba, zai gane cewa kai a ɗashi ya uba a sautin kai ne ɗashi ne uba. Ai mun sani yadda in muna da iyayen gida a ofis ko shugabannin mu a ofis, ana magana kana yassa yassa, ko ba haka ba? Daga gani an san shine mai gidan, ba kai ba ne mai gidan. To shine wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Sai aka ce waqfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma, ka sassabta musu hika-hikai na tausayi, na ƙasƙantar da kai domin tausaya musu. Daga an ga yadda kuke tafi da babanka, an san babanka yi. In abu ya taso nashi, sai inda ƙarfinka ya ƙare wajen taimaka mai. An gane? In ana tafiya, shi a ɗauke da kai, a ɗauke da kaya, shi abba komi a hannunsa. An gane? Duk daga an gani a san cewa babanka ne, ka sa shi gaba, kana mutunta shi da sauransu. So wannan shi ne taimaka ma ko kuma a yofantuwa daga ko nisantar wulaƙanta iyaye.
Sai ne qatlun nafsi, kisan kai, allati harrama Allah illa bil haqq, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ko ku kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe sai dai da haƙƙi. Menene haƙƙi? Annafsu bin nafsi, ko wanda ya kisan kai da gangan a kashe shi, hukuncin shi. Sai asayyib zani, wanda ya taɓa yin aure, in ya zina a jefe shi. Sai a tariku lidinihi, ko mutumin da ya ridda ya bar addini. Al-mufariqu lil jama'a, wanda ya bar mutane, ya bar addinin musulunci, ya koma shirka, ya koma kafirci. To saboda haka wannan su ne. Sai ne yaminul ghamus. Yaminul ghamus ita ce rantsuwar da mutum zai yi ce wallahi tallahi haka ne, kuma shi kan shi ya san ba haka ba ne. Haka da ta ƙara ko wallahi tallahi ba haka ba ne, shi kan shi ya san kuma haka ne, ya rantse akan ƙarya. To ita ce aka ce an ce da ita yaminul ghamus, rantsuwa mai durmuyarwa, ai tana durmuyar da mai ita cikin wutar jahannama. To hadisai za su zo daban-daban. Wani in ya zo sai a ce mai aklun nafsi. Yanzu mun ji waɗannan guda huɗu, ko cewa mai al-ishraku billahi, huququl walidaini, ko sai me a aklun nafsi, sai yaminul ghamus, guda huɗu. To bari mu ci gaba mu ji, akwai ire-iren su da yawa wanda za mu ji su ma. Sannan ga wani hadisi cewa an Abi Bakarata an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cewa ala, ku saurara, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ira, shin ba zan ba ku labari da mafi girman laifuffuka ba, kabira, mafi girman sabon Allah wanda ya fi girma? Salasan, har uku annabi na cewa haka. Qalu, sai sahabbai suka ce bala ya Rasulullah, ya manzon Allah, eh, ga ya mana. Qala, sai ce al ishraku billahi, daga ciki lamba ɗaya akwai shirka da Allah azza wa jalla mai buwa ɗaukaka, wa huququl walidaini, da kuma tuzarta iyaye, walakanta mahaifa. Wa jalasa, annabi ya faɗi waɗanda guda biyu, wa jalasa, sai ya tashi zaune, wa kana muttaqiyan, ya kasance ya ɗan gida ɗan gijirta haka. Faƙala, sai ya ce ala, ku saurara, wa ƙaular zuri, ala wa ƙaular zur, ku saurara da magana ta ƙiran ƙarya, ala wa ƙaular zur, ku saurara da maganan ƙiran ƙarya. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana ta faɗin wannan har sai da muka ce kai, ina ma annabi ya shiru. Wasu malamai suka ce abin da sabai suka ce ina ma mai tambayan nan da ya tambaya a faɗa mai, ina ma bai yi tambaya ba ma. Amma abin da a kusa wancan tawili ne ba'id, wato abin da mafi kusanci kyau shine sahabbai suka ce ina ma annabi ya shiru. Banda wannan shi ma akwai an Abdullahi radiyallahu anhuma, ma'ana daga Abdullahi ai Sharhabil an Abdullahi radiyallahu anhuma, Abdullahi bin Umar qala, ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, ayyu dhanbi a'zamu inda Allah, wani zunubi ne fi kowane girma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala? Qala, ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya ma Allah kishiya, abokin tarayya, alhali kuma Allah shi ya halicce ka. Kaga dai har yanzu ana nan al-ishraku billahi ko. A sai ce ne qultu, sai na ce summa ayyu, sannan wa, sannan wani kuma banda wannan? Qala an taqtula waladaka khashyata an ya'kula ma'aka, ka kashe ɗanka gudun kan ya ci abinci tare da kai. Kamar yaya? Mutum ne Allah ya bashi ɗa mace. Larabawancin lokacin suna yin wa'adu, ma'ana binne 'ya'ya. Idan mutum ya tashi 'ya'ya maza ya ga talauci ya mai yawa, sai ya kama ɗaya ya binne. In mace ta kuma ya binne ta saboda gudun abin kumya, ma'ana abin kumya ba ta samu miji ba ta yi zina ta ahi cikin shege. To su suka zan suna yi, suna abin ganga binne 'ya'ya. Shine wani guri Allah yake cewa wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, ko ranar tashin kiyama lokacin da Ya wadda take ya aka binne ta da ranta cikin ƙarƙashin ƙasa ta mutu, ranar za ta yi tambaya ta ce, ya Allah, tambayi iyayena ni ne mun sun ka binne ni suka kashe ni. An gane? To can da haka ake, yanzu kuma planning ake yi ko? Yanzu ana planning. To planning ba a ce mai wa'adul banat ko kisan 'ya'ya, illa kawai akwai abin da ake ijhad, ma'ana zub da ciki, yana ciki shi kuma. Amma shi wancan planning ba a ce mai binne 'ya'ya. Amma duk yarinya ko mace ta samu ciki, ana jin tsoron talauci, ya ce ta ni haihuwa ga wata ishe maka, don Allah a je a zub da cikin nan. Wannan cikin da za a zubdawa yana cikin irin wannan tsari, mutum ya kashe ɗa ne tsoron kai ya ci abinci tare da shi. Kuma gashi na Allah yana cewa wala taqtulu auladakum min imlaqin ko kuma khashyata imlaqin a cikin suratu Isra'i, a cikin suratu An'am min imlaqin. Duk dai Allah yana kashe yaya saboda tsoron talauci. Wani guri ya ce nahnu narzuqukum, ku mu ne muke arzuta ku, wa iyyahum, tare da su. Wani guri kuma nahnu narzuquhum, mu ne muke arzuta su, wa iyyakum, tare da ku. To saboda haka wannan shine abin da ake janyo hankalin mutane cewa ba a kashe 'ya'ya. To daga ciki kisan 'ya'ya yana daga cikin manyan manyan laifuka, ka kashe yaron ka gudun kai ya ci abinci tare da kai. Summa ayyu? Qala, ya ce sannan nace, qultu summa ayyu, sannan nace sannan kuma me, wani laifi abiye da wannan? Qala an tazna, an tuzani halilata jarika, kai zina da matar maƙocinka, zina da matar maƙocinka. Kaga wannan yana cikin kabira, ma'ana kaba'ir, mai mai laifuka. Fa anzalallahu ta'ala tasdiqa qawli nabi sallallahu alaihi wa sallama wa qala: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Allah ya saukar da gazgata magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai su ne muminai mutanen kirki wanda ba su kira tare da Allah wani abin bauta, su haɗa Allah da wani abin bauta, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, ba su kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe sai dai da haƙƙi, wala yaznuna, ko ba sa zina. Mun ji wannan. Shi ma daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa an Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce ijtanibu, ku nisanci as-sab al-mubiqat, ijtanibu sab al-mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu kifar da mutane a wuta, masu kifarwa a wuta. Qalu ya rasulullahi wa ma hunna? Sai suka ce ya manzon Allah, wa'anne ne wannan abubuwa guda bakwai masu kifa mutane a cikin wuta, menene su? Qala, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sa ce ashirku billahi, akwai shirka da Allah. Mun ji ɗazu, mun ji huɗu, mun sake jin wasu huɗu ko mun ji uku, to yanzu ga wasu guda bakwai su kuma wanda sai ce shirka da Allah. Duk dai ana farawa ne shirka da Allah da ce lamba ɗaya. Wasu sihir, akwai sihiri wanda yanzu mutane sun shahara kan sihiri, an waɗa tsundum cikin sihiri. To sihiri yana auka mutane cikin wutar jahannama. Sihiri, a nisanci sihiri. Mata suna zuwa wajen 'yan sihiri da bokaye, su kuma maza su ma su suka fi kowa zuwa wajen 'yan sihiri, a sihirci idonka, a sihirci ma, a rufe ma baki, a ci amanarka, a hirgita ka ko da sihiri. Allah ya sa mu dace, Allah ka tsare mu. Sai wa qatlun nafs, da kisan kai, allati harrama Allah illa bil haqq, wanda Allah ya haramta a kashe sai da abin ga. Na uku kenan. Wa akalur riba, akwai cin riba wanda gashi na yanzu a ya zan musiba. Innal ladina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi takhabbathu shaytan, tun daga cikin Qur'ani a zuwa filin kiyama. A filin kiyama za a gano kafin a isa filin kiyama, daga kabarin ka kai mai cin riba za ka tashi da azaba cikin azaba, kana tsira kana faɗuwa, ga katon ciki, kana tsira kana faɗuwa, kana tsira kana faɗuwa, kana tsira kana faɗuwa, kamar wanda aljanu suka buge. Sai ce sannan kuma me? Wa aklu amwalil yatimi ko wa aklu malal yatimi, da cin dukiyar marayi. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira.
Cin dukiyar marayi tana cikin kaba'ira. Allah ya tsare mu da cin dukiyar marayi. Haka nan banda wannan sai ce wattawalli yawmaz zahafi, da juyawa ranan da ake buga yaƙi, ya an haɗu filin yaƙi. Haramun ne mutum ya gudu, babbar kabira ce. Ana buga yaƙi tsakanin muminai da a wanda ba muminai ba, ana fatan za a samu nasara, sai ka juya baya dan ƙara da gudu. Wannan yana cikin me manya-manyan laifuka. Na bakwai fa ya ce wa ƙazaful mu'minati, da wa ƙazaful muhsanati mu'minati al-ghafilati, da wa mace wadda take katangaitacciya ya wadda ba ta zina, mumina mai imanin da imanin ta hana ta zina, gafila wadda ta rabu kana ita al'amarin zina babu, bata ko san abin da ake ciki ba, babu ruwanta da zina. Amma kullum sai a zauna ci a wannan hai, ai wannan da kake ganin ta ai kaza, alalawo abin ga ce mazinaciya ce. To wannan abun, wannan magana tana cikin kaba'ir, manya-manyan laifuka masu auka ɗan adam a cikin wuta. Kaga bakin ka ɗaya ka haɗi ka ji daɗi ko? To ganin haɗi baki ka ji daɗi sai dai ka haɗa cikin wuta. Mubiqat waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa abubuwa ne guda abin ga daga cikin tsari ya karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wasu hadisan duk tambaya yake yi, tsari ne mitos na karantarwa. Ba zan ba ku labari ba da kaza, ku ji tsoron kaza, duk nau'i ne. Maimakon a zo a yi tambaya ko kuma a fara ya ce in ba ku labari, eh, to kowa kaga zai ba da attention ɗin shi ko zai ba da hankalin shi. Shi sa ga malamai lokaci sai su shigo, malaman ƙananan ya lokaci sai a shigo a fara da tatsuniya ma. Wani malami zai shigo da abin magana ne, zai shigo da shi abin magana, eh, ƙwararren teacher sai shigo. Wani lokaci in ya ga dama sai ya sa riga ta birkice domin a ta a fara dariya, a fara ko saka kulla ba daidai ba, ko kuma ya to saka wani ƙaton glass wanda za a yi dariya tukunna ya sa musu nishaɗi ko dai wani abu. Sannan sai hankalin su ya dawo a kan shi. Duk abin da ake cikin aji sai an bashi, sai an dawo kan malam. Yawwa, to ya samu sa'a sai ya isar da saƙon shi. To haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma haka yake yi, wato khairul muallim, wato mafificin duk masu karantarwa. A Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce akbarul kaba'ir, babban laifi, al-ishraku billahi wal amnu min makrillahi. Ga wani nan shi ma shirka da Allah, amince ma wato dibara Allah. Kana nan kana saɓon Allah, ka aminta duk abin da zai biyo komai ta fanjama fanjam, to wannan babban laifi ne. Duba ba saɓon Allah ba ma, aminta ka natsu ma kana saɓon Allah kai ba ko damu ba, babban laifi ne. An gane? A yake cewa wal amnu min makrillahi wal qanut min rahmatillahi, da kuma cire rai ga samun rahama Allah, wal ya'as min rauhillahi, da kuma cire rai shi ma dai daga samun ne rahama Allah ko kuma tausayi na Allah. Duk waɗanda suna cikin kabira. Kan mutum ya zauna ya ce to ni dai yanzu na haƙura, waɗanda dai mun biɗa mun biɗa ba mu samu ba, ko kuma aikin dai na nema na nema ban samu ba, kaza ban samu ba, kai ni dai na cire raina. To duka yana cikin babban laifi. Kullum ɗan adam sun haka yi a fata ne ga Allah, kullum yana narate da Allah, zan samu, zan samu, zan samu, ba za ka tozarta ba. Allah ta'ala a wani hadisin qudsi yana cewa ana inda zanni abdi bi wa li abdi ma sala ko fal zanni bi ma sha'a. Ina nan inda bawa na yake zato na, to bawa na ya zace ni duk abin da yake min zato ya daɗe bai bai. Duk inda ka aje Allah, Allah yana nan gurin. Ma'ana in ka ɗauka Allah zai taimake ka, zai taimake ka. In ka ɗauka Allah zai taimake ka, to shi kenan, Allah ya sauwaƙe. Wani mutum anna rajulan sa'ala Ibn Abbas radiyallahu anhuma an kaba'ir. Wani mutum ya tambayi dan Abbas dangane da a sab'un hiya, shin wai bakwai ne? Qala hunna ila sab'umi'ati aqrab, ya ce sun kai 700, sun kusa 700. Yake cewa sun kusa 700, illa annahu la kabirata mal istighfari. Ku ji wani abu, dan abu zai ce babu wani babban laihi tare da tuba. In dai har kana tuba to akwai sauƙi tare da kai. Sannan wala sayyarta mal israr, babu wani ƙaramin laihi tare da ka doge. Laihi dan ƙarami ne ka doge kana yi, wallahi ba ƙarami na ba.
Eh, kuka ɗauka ai lahin mai ba bakin kauya, wallahi babbana. Yana cewa wani guri, lallai ku kuna aikata ayyuka wanda a ganin idanunku su ba su kai kaurin gashi ba, gashi ba su kai kaurin gashi ba. Mu ko lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama muna ƙirga shi cikin abubuwan da ka halakar da mutum. To kaga duk mai ɗauka aiki sabon Allah yana ganin yana da girma, to zai tuba. Amma kana ɗaukar sabon Allah bai da nauyi, ɗan buga da ba wani ma yana yi, wani ma yana yi, ko kuma kaza da wanda ya kaza, wanda ya kaza wa. An gane? To kaga ka doge cikin sabon Allah, kuma Allah zai kama ka. Allah ya tsare mu da wannan. Ala kulli halin, akwai maganganu da yawa abin da ya shafi wannan, wanda su ne wato kaɗan daga cikin abin da ake ce ma kaba'ira. To su ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa a in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. To me sayyi'at? Sayyi'at yan ƙananan ayyuka, kamar da muka ce as-saga'ira. Ko in mutum ya nisanci zina da shan giya da liwaɗi, mu ce ire-iren su, da kisan kai, bayan shirka kenan ita ta farko, da kisan kai da sata da sauransu, dukkan nisance su. Yan ƙananan laifuka, kama wasu malamai suka ce kamar irin dan kallon mace, ka je awo wajen wani lokaci, awon abin da kana sana'a awo, hannunka ya dan kuce, ka ci hakkin wani baka cika daidai ba, wani abubuwa dai ga sunan mai mai ɗan ƙanana ƙanana, to su ake nufi. Shine wani hadisi Abu Hurairah yake cewa as-salawatu khamsi, salloli guda biyar, wal juma'atu ila al-juma'a, sallar juma'a zuwa juma'a, wa Ramadan ila Ramadan, azumin wata Ramadan zuwa Ramadana, kaffaratun lima bainahunna idza ijtuniba al-kaba'ir. Suna karkare laifin da yake tsakankanin su idan aka ne sanci mayan laifuka. Duk mutumin da bai irin wa'ancan laifuka, an gane, to a ƙananan laifuka suna son cewa Allah na karkare su ne da wannan. Zuwa masallaci, daga an yi sallah azhar ka fita ka je yan ƙanana ƙanana ƙananan laifuka ka ɗauko, in ka taho masallaci sallar la'asar sai a karkare su, sai su zube. An gane? In ka koma bayan la'asar ka koma kuma, shi ɗan adam bai zama bai laifi, bai zama bai saba ma Allah ba. An gane? Annabi dai bai saba Allah, amma dukkan mu kowa an riga an makala mai wata na'urar da in ba wagga ba ta wannan hanya ko ta wannan hanya sai ta yi sabon Allah. Shi wannan abu yake aka ce a mayan shehunai ko muridai suna cewa a shi zaɓa Allah sai kana ɗan taɓawa, saboda in kana yawan ibada Allah, wai su in kana yawan bauta Allah, idan ba ka ɗan zunubi, to bauta Allah za ta yi ta cinye ka, kai za ta riƙa gurguran naman ka, za ta riƙa gurgura. Ai babu lahi malam, mutum na ta bauta Allah, yana ta bauta Allah, babu lahi ko guda, to ni zunubi zai ci eh. Amma za ga ba daidai da ba, ko ba daidai da ba. Ka ɗauka cewa to ai wai ko ɗan lahin ga ba ka ɗan taɓa kai, wai ko ba ka shan sigari, ba ka shan kaza, ba ka kaza, ba ka kaza, ko ni kai ba ka yi laifi na saɓa Allah a da sake, to kuskure ne. Ai in ka ce ba ka komai, wannan faɗi ɗaya na, ai daga tashi ta kai laifi. Gambo ya ce ko zo duniyar ga ko ɗan yaro ɗan ƙanƙana ko ce ne in dai yayi ne ko in yayi ne yayi laifi eh. Aka baka laifi, ka baka laifi kuskure ne. Ai kowa na laifi, duk ciki dama dama muke ciki, wani naka na wani jama'a na aka shawa ma kuma ya shahu wani na kaza, wani na kaza. To saboda haka su ne waɗannan laifuka. Sannan kuma alwala da kuke ganin ta, akwai hadisi ya inganta, duk mutumin da ya zo zai alwala iya wanke hannuwansa, ruwan da za su fita na ƙarshe za su sauka da me? Da ƙarshen zunubin da ya taɓa da hannun shi. Fuskarsa in ya zo kurkura baki, ya kurkura baki, ruwan da zai zuba na ƙarshe za su fitar da zunubinsa da ya faɗi, zunubi, aikin zunubi da ya yi. Ka ɗan ɓalli gyaɗan wani ka ci, ka ɗan ɗauki da dino wanda wani ka ɗan kurɓi ruwan wani, ka ɗan ido, abin da ka gani shi ka wanke huska wajen alwala, ƙarshen ruwan da za su tuɗa na wanke huska sai su tuɗa ne ƙarshen laihinka, su cire ma laihi. To ka gani, a yan an yi sallah zuwa sallah, salloli biyar tsakanin su ana karkala laifi. A juma'a, daga juma'a zuwa juma'a in kai laifuka, in ka tai sallah masallacin juma'a sai Allah ya kakkaɓe. An gane? In kai azumin watan Ramadana, yanzu ba mun yi ba, zuwa na watan Ramadana in Allah kai mu, to yanzu Allah ya karkare mu zunubanmu na shekarar ta wuce, in dai ba mu bai mai laifuka.
To Ramadana da muka shigo, sai Allah wanke mana laifukan mu. To su ne ɗan ƙananan laifuka waɗannan, saboda haka su ake wankewa, ba sai ka yi istighfari ba. Wasu malamai suka ce, wasu suka ce da istighfari ne, ai in ka ce astaghfirullah ya tafi. Wallahu ta'ala alam. So da haka mu iya ƙoƙarin mu nisanci ƙananan, mu nisanci manyan manyan laifuka, manyan manyan laifuka mu nisance su, ƙanana ko mu yi ta istighfari. Allah sai ya shigar da ku mudkhalan karima nan. Malamai suka ce shine aljanna. In kun nisanci wannan manyan ayyuka, manyan kaba'irori, Allah zai gafarta muku ƙanana, ya shigar da ku wato mashiga mai daraja. Sai Allah ya saukar da wala tamannu ma faddallahu ba'dakum ala ba'd, kakku neman abin da Allah fifita sashen ku akan sashi. Eh? Mace jihadin ta shine aikin haji ko jihadin da babu sara babu suka cikin shi. To saboda haka shine aka ce kar su riƙa fata. To haka nan ma ko yanzu sai ga mutum saboda lalacewa ya ji ya sa an mai kwalliya, an mai sai mace. Namiji na neman kowa mace jama'a, abin takaici. Ko mace ta yi ƙoƙarin a mai shi ta namiji. To Allah ya riga ya yi ta ya raba. Eh, Allah ya riga ya raba, babu yadda za a yi namiji koma mace, ko mu da ka ta koma mace dai halitta ka ba ta mace ta ba. An gane? Haka Allah ya yi ka. Haka ne ke ma mace ko mu ki ta koma ta maza dai ke dai mace ta. Allah ya sa mu dace. To sannan banda wannan shi ma ni'ima, akwai ni'ima, akwai kowa da abin da Allah ya hita shi da shi. To ka riƙa fatan kai sai ka komawa ne. Yanzu misali malami mai karantarwa sai ya koma yana fatan wani abu wanda shi gare shi komawa bayana, ko kuma ya ga cewa dole sai ya zama wani. A'a, ka haƙura da abin da Allah ya ka, amma bai hana kuma ka nemi arziki, ka nemi kaza, ka nemi kaza. Kowa da irin inda Allah ya sa shi, layin da Allah ya sa shi. Allah ya samu dace. Sai ce me? Maza suna da wato kaso na aikin da suka yi, Allah zai biya su. Mata suna da kaso na da'ar su ta Allah da Allah ce su yi mazajen su. Maza suna da kaso na cefane da suke yi da ɗawainiya da suke ɗauka na matayensu. Ko to kowa na da abin da Allah ya ce hoki, to ya hoki, sai Allah ya bashi lada abin nan da ya ce hoki ya hoki. Shi ne. Kuma ku roƙi Allah daga cikin falalar Allah kullum, ka ta roƙon Allah, ya Allah min fadlikal azim, Allahumma inni as'aluka min fadlikal azim, ya Allah ina neman ina roƙonka ka taimake daga falalarka mai girma, kai min kaza Allah, kai min kaza Allah, kai min kaza. Allah ya samu dace. Allah masani ne dangane da dukkan komai. Sai ce ne
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ta'ala ce wali kullum ja'alna mawaliya, ai daga duk kowannen ku ɓangaren maza da mata mun sanya mawaliya, wato ai mawarisa wanda za su gade su, min ma tarakal walidani, daga abin da iyaye suka bari, wal aqrabuna, da kuma yan uwa na kusa, wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, ai wanda suka abin ganga, me ake cewa, suka ƙulla yarjejeniya ko kuma a muhalafa, ma'ana ƙawance. Yawa akwai abin da ake ƙulla na yan uwance da ƙawance tun cikin jahiliya, ta ce da banu wane da banu wane da banu wane a yan uwan juna ne, har gadon juna ana yi. Da muka zo magana aya gado mun yi maganar shi. Allah ya sa annaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla a abin tsakanin su, suna gadon juna ko. Sannan ɗan uwa wanda ta an yarjejeniya ta yaƙi, in yaƙi ya zo, wane ku kama mana, mu ma in ya taso mu kama muku, su ma suna gadon juna. Allah ya soke wannan gado ya mai da shi daga me ya kawo wancan ayoyin gado. To shine a kowa na da nashi nasibi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su waye masu gado bayan an soke wancan. Kowa na da wato abin gado. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, lalle Allah ya kasance wato halarce ki akan dukkan komai. An ka ce shahid, shahid wanda yana halarci ake abubuwa. Shahid yana zamne, yana nan Shine ma'ana lamma qara'ana ayata kaza wa kaza fulanun jalisun ma'ana, shine ma'anarsa. Lokacin da muka karanta aya da kaza, wani yana nan wuri, shine ma'anarsa. To shi kuma Allah halarce ki akan duk wani abun da za a yi. Ma yakunu min najwa illa huwa rabi'uhum wala khamsa illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ko shi Allah duk abin da kuke kullawa yana nan da iliminsa. An gane? Da ilimin Allah. Ba a ɗauka kuma wancan hululiya ko kuma ma'iya a ce ai Allah duk inda kake Allah na nan tare da kai. Eh, na nan tare da kai da iliminsa da kulawarsa. Amma ar-rahmanu alal arshi istawa, Allah yana kan al'arshi, amma wa ahata bi kulli shay'in ilma, ya kewaye dukkan komai da ilimi. Duk abin da ake Allah yana sani, yana gani, duk kuma masu yin shi, amma kuma ya daidaita kan al'arshi. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
To, maza ku karkaɗa kunnuwanku da kyau ku jiya. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, lallai su maza su ne a tsaye, su Allah ya ba jagoranci akan mata, su a jagorori. Dan me? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya yi ta sashen su akan sashi, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda kuma abin da suke ciyarwa na dukiyarsu, abin da suka ciyar, sadaki da ciyarwa da sauransu da tufatarwa. Fasalihatu, mata wanda suke salihai, qanitatu, masu yawan ibada, hafizatu lil gaibi, masu kiyaye gaibi, ay hafizatu furujahunna wa amwala hunna, ko hafizatu furujahunna wa amwali azwajihinna a fi giyabihim, wayanda suke kare kawunan su, su mata su riƙe su kare kawunan su kuma su kiyaye dukiyoyin mazajen su, ba za su ɓanna ba, ba za su yi zina ba, ba za su ɓanna dukiyoyin mazajen su ba. Su ne hafizatul gaibi bima hafizallah, ga abin da Allah ya ce a kiyaye ko Allah ya kiyaye. Sai ce amma wallati takhafuna nushuzahunna, matayen nan da kuke jin tsoron su saba muku, su saba ma Allah, fa'izuhunna, to ga matakai da ake bi, ku yi musu wa'azi. In ku ga mace ta fara fanɗarewa, a yi mata wa'azi. Wahjuruhunna fil madaji'i, ku aurace musu wajen kwanciya. In tana bisa gado ka dawo ƙasa, in ta sauko ƙasa ka yi waje. An gane? In ta sha ma kai ka hita ka bar gidan. Duk da wasu malamai sun ce ka a ƙaurace sai dai cikin gida. An gane? Wahjuruhunna fil madaji'i, ku ƙaurace musu. Daga ƙarshe in abu ya ƙi daɗi suka ƙi jin wancan matakai, ka yi wa'azi, ta ce sannu Malam Abbas sarkin wa'azi, ko sannu Daurawa. Yau kuma da wanda an ka tashi ka zama ta rena wayo. Yau kuma da ka tashi daɗa yau wa'azi kai an mai wa'azi ko to sannu Daurawa ai ta yi. To kai wa'azi ya ƙi, wahjuruhunna, ta ƙaurace. An gane? Kuma ƙauracewa ba ta yi unhwani ba. Ta ce a'a, ai da abin daga nan habbaɗewar haka wata babu ruwanta. An gane? Ba ta yi amfani ba. To sai Allah yake cewa wadribuhunna, to ku buge su. Bayan kun ƙaurace musu wajen saduwa, to ku buge su. Fa in ata'na lakum, in suka yi da'a suka dawo suka daina wannan laifi saboda waɗanga matakai da kuka bi, wata tun wurin wa'azi ya ce a baban wani in dai wani ni zahi na bari, shikenan zauna lahiya. Wata ka ƙaurace ta dace ta lallaba saboda biyan bukatarta, ta ce ta bari, shikenan a zauna lahiya. Wata kuma sai ka bi dore na ko, duk da malamai sun ce ba dore na aka sa ba, da an ce wadribuhunna, ku buge su.
Malamai suka ce wannan bugun duk da za mu karanta a abin ga bayanin malamai. Fa in ata'anakum, in suka yi muku da'a suka bari, fala tabghu alaihinna sabila, kuma kar ku nemo ta hanya da za ku sake lankaya musu ne, to ai duk da haka na ai kina kaza. Kuma yanzu wanga lahina da ta yi, ta ce ta bari, an kai ƙarshe ta bari, to kakka yi wani jaye-jaye kuma a hari gaba, sai wani lokaci na gaba. Amma lokaci guda ta yi malahi, a kan shi ne kake hukunta ta, tabbari, kuma sai ka ja wani yanzu yanzu ka ja wani ka ce ai kuma kina kaza, wato kai dai ka zauna lafiya ko ga laifuka kuma ga su da yawa, laifukan mata ga su da yawa. Saboda haka sai ka ɗan ƙyale, sai can gaba kuma in wani ya bayyana sai a yi. Shine fala tabu alaihinna sabila, ku bi wata hanya, wato ku karkata zuwa ga wata hanya. Inna Allah kana aliyan kabira, lallai Allah maɗaukaki ne kuma mai girma ne. Malamai suka ce wannan aya ta sauka akan Sa'ad bin Rabi, ya kasance cikin nuqaba, wato waɗanda aka wakilta su, aka yi delegation ɗinsu, suka je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ya baro Madina. Suka ce sun yadda ya taho Madina kafin ya baro Makka, mun yadda. Kun san an yi a abin ga ganawa guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi wagga shekara. Suka ce to yanzu dai mu da ka gani nan, ina ga su 12 ne ko su tara ne, suka ce mu yanzu a mun yadda mun karɓi musulunci, kuma za mu je mu yi aiki da musulunci, kuma za mu je mu kira mutane mu sake haɗuwa baɗi wa rakayan Allah kai mu. Lokacin aikin haji aka sake haɗuwa. To suna cikin waɗanda ake wannan ganawa da su, aka yi mitin da su cikin dare, mushrikai ba su sani ba. Annabi ya zo ya gana da su, ya tattauna da su, a daga ƙarshe kuma suka koma, aka sake da. To wanga yana ciki, sai aka ce akan matarsa ce Habiba binti Zaid bin Abi Zuhair. A Muqatil yake cewa a wannan matar tasa ko Habibatu binti Muhammad sunanta, imra'atuhu Habiba binti Muhammad bin Maslama shine. Wa zalika annaha nashizat alaihi faratamaha. Abin da ya faru, ita wannan mata ta wa mijinta wato rashin biyayya, sai ta kwaɗa mata mari. Da ya mare ta, bayan ya ke ta da mari, fantalaka abuha ma'aha ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai babanta ya ɗauke ta suka tai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullahi, kaga wannan? A ya ce fa qala, ya ce afrashathu karimati falatamaha, wato ƴata wadda ita shinhiɗarsa ce, ma'ana yana kwana da ita, amma kuma ya mare ta. Ya manzon Allah, ya za a yi mutum na kwana mace kuma ya mare ta? Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam litaqtassa min zawjiha, ce a tai kawai ta rama, a je a rama mata. Fansarafat ma'a biya, sai ta juya da babanta, litaqtassa minhu, domin a je a rama mari. Fa ja'a Jibril alaihi salam, sai Jibril ya zo. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce musu irji'u, hadha Jibril atani bi shay'in. Ce ku dakata, ku dakata, ku dawo, ku dawo, ga Jibril ne ya taho, sako na ya kawo, yanzu kuna jin hukunci. Wasu mazaje dukan mata, duka shi abubuwa abu yanzu na kwaɗa mata mari, abubuwa abu yanzu ya mari mace, ya daki mace, wani mata wani saboda ma tsabar wauta da abin nan, sai kaske mutum na dambe da ne, dambe da matarsa, buga in buga, ana shiga tsakani. Eh, Allah ya kata banza, a kata banza mana, ya mace aka bugu, ai na bugun mace jama'a, irin wannan bugu da yake tunani ka buge mace don ka ɗaga shi, ina ka ɗiba haushinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum mai je kunya yanzu da rana kawai ka bawa ta ka kashi, da daddare kuma ka laɓaɓu. Bari mu ba ku formula. Wato mace in kana son ka ɗebe takaicinta, ba dukanta ake yi ba. In mace ta yi maka laihi, ƙyale ta, sai ka yi cehwane mai kyau, a yi cehwane mai kyau, sai ta gama ƙare ƙure tunaninta da iyawarta wajen yin abinci. Ana zaune lahiya misali, don wata tana yawa kai mata yi malayi kuma kai kawo abinci ta ƙi, to ba ta sai an sauko ta yi abinci mai kyau, sai ka yi kwanaki wallahi kana, sai ka ɗaura aure da mai Indomi, ka yi haƙuri, ka taho ta yi abinci, ka ce ga abinci, ka ce a wa ce na ƙoshi, ka ɓata rai, ka ce ba ka ci.
To wannan abin akwai ƙona rai gare shi ga ƴa mace, ba ta son shi mace. Har gwara ka dake ta wata wallahi da ka ci abincin ta. Tunda kanta za ta kawo kanta lahimin ta yanzu ba ka bacci abinci na lahimi ne maka. Ko kuma ka ƙyale sai an tashi wani occasion wanda tana tunanin za a yi auren ƙaunar ta ko yadda ko wani abu wanda dole sai ta yi ta kace a ina ba ki ta. Sai ta shirya, ta yi kulliya, ta yi komi, sai ka ce ina za ki? A to ba kai kace ba ka sa akwai auren wance ba? Sai ka ce wace da wance shi a ba ki zuwa. To akwai hanyoyi da yawa, ita mace ba sai ka buge ta ba. Ai mace, ai in dai kai administrator ne a gida, cikin gidanka cikakken administrator ne. A ina, ai ba a bugun mace. Ina ko tsambara kake mata wajen kuɗin kitso, ma'ana me ake cewa, yadda ka saba bata baka bata ba, kana bata ₦5,000 ta yi kitso, sai ka dawo kana bata 15. An ga lokaci kawai ca wa 5,000 ka ba ni ca. To ke mu sa abin da ake cikin yanzu, wallahi na san kana da kuɗi, kin ba ni ina kai ba ka dai ba ni. Sai ka ce a to ke ba halan da haka na kike da ya da ta yanzu daidai na hala. To sai a yi ƙasa, sai a gyara. Allah ya samu dace. To shine da aka zo sai Jibrilu ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su dawo. Shine sai aka zo da wannan aya, wallati takhafuna nushuzahunna ko faiduhunna, aka ce to ku yi musu wa'azi, wahjuruhunna, ku kaurace musu, fil mazaji, wajen kwana, wadribuhunna, ku dake su dan abin yaƙi. Sai aka ce bugu ba mai tada ƙashi ba, ba mai karya ƙashi ba, ba mai tada abin ga nama ba. An ce wata kawai a hannun riga za ka sa ka maro ta, a shi kenan sai ta gudu ko ta laɓe, ai ta bubutai, shi kenan sai abin sai ya wuce, sai kaga ta gyara. Ala kulli halin, in za a bugun a san yadda za a yi, haka shari'a ta nuna ta yi bugu mai tada abin ga. Su aka ce to waɗanga matakai bayan Allah su ake bi wajen gyara halayen mata. In suka yi muku da'a shi kenan, in kuma ba su yi da'a ba, ai ga can za a shiga wata aya kuma daban. Sai Allah ya ce me dai ita ya kamata ya zama an mafanin mu ko kan mun kusa.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله، فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Allah ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, in kuka ji tsoron rabuwa tsakanin su, a samu in shiqaqi, a samu rabuwa, hitina ta yi hitina tsakanin mata da miji, ba a zaman lahiya, ana ta hitina, ana ta rikici. Allah ce fa ba'athu hakaman min ahliha, ku tayar da wanda zai yi hukunci ko mai bincike wanda zai lalaban al'amari ni amawari tsakanin ta da mijinta, daga min ahlihi, daga iyalansa. Sai a zo a ce to wani, a tsakaninka da matarka abu ya yi tsanani, alhaji wani, a dubi babban yayanka ko a dubi wani a tada shi ya zo ya bincika ni ke faruwa tsakaninka da matarka, kai bayani mana. Shi ne hakan min ahli wa hakan min ahli, ita ma a tada daga cikin iyayenta, baffanninta, a tado wani sai ya zo ya bincika ni ka faruwa tsakaninta da mijinta. To bayan sai istintaji, kowa ya bincika ɓangare ne, ɓangaren ka, danginka, kaga da aka ci haka min ahli, za ka fi barrajewa, ka saki jiki da ƴan uwanka, kai musu bayanin abin da matarka kai maka. Haka nan ita ma ɓangaren mata za ta fi sakewa da iyayenta, ƴan uwanta, ta musu bayanin abin da a tsakanin ta da mijinta. An gane? To in kowa ya samu labari abin da yake tsakani, sai ku haɗu. Shine wa haka min ahliha in yurida islahan. In aka yi wannan, aka samu bayanai, aka ji dalili da mahwari, to in dai su waɗannan waɗanda suka zo gyara ɗin nan, wakili daga ɓangaren miji, wakili daga ɓangaren mata, inda gaske suka yi auren gaza aishi saboda Allah, to yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai daidaita tsakanin su. Duk abin da a alkhairi Allah zai kawo shi. Ko rabuwa an kai aka rabu wannan, to sai Allah ya wa kowa mai kyau. An gane? In kuma za a ci gaba da zama, to za a yi zama mai kyau. Shine yuwaffiqillahu bainahuma. A inna Allah kana aliman khabira, saboda Allah masani ne dangane da abubuwan ko kuma al'amuran bayi, kuma Mai ba da labari ne dangane da wannan al'amurra. Allah shi ya san matsalolin ɗan adam, kuma shi ke ba da shawara yadda za a yi aure matsalolin ɗan adam. Aka ce Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa ardahu, wata rana wani ya zo a wajensa da shi da matarsa. Aka zo ana magana, sai Ali bin Abi Talib ya ce da ɓangaren matarsa da ɓangaren miji, mutum biyu su su abin ga su tattauna, a lalabe su a dawo. Aka zo ga Ali bin Abi Talib, sai ɗaya mata ta ce to tun da dai bayan ta ba da bayanai an zo za a yi shiri, ta ce ita ta yadda da abin da Allah ya ce, ta tsaya ga abin da shari'a ta yadda da shi, ko da abin a wuyanta yake, ma'ana ko da ita za ta cutu, to ta haƙura da abin da Allah ta'ala ya ce, ta yadda da shi, ta yadda da hukuncin da Allah ya yi. Shi kuma sai ce to babu komai, saki dai ba zan sake ta ba. Sai Ali bin Abi Talib ya ce a kai na hukin Allah, kai ma ka faɗi abin da ta faɗi, ka ce ka yarda da hukuncin Allah. An gane? To shi yasa aka ce an tada waɗannan masu hukunci, a in dai suka zo da niyyar cewa za su daidaita, kowa zuciyarsa lahiya lau, tsakani da Allah ya taho, duk abin da an maslaha cikin auren ga ya tabbata, wallahi Allah na yi musu mahita. An gane? Wasu kuma suka ce a da mata da mijin ake magana, in yurida islahan, in dai suna so. Amma magana mafi inganci shine su waɗannan da aka taso a 'yan hukunci, saboda aka ɗauki wanda dama cikin danginku shi ya fara biɗatta, wanga ya kasai, yanzu abu bai ba kuma ku tura ku ce yi yi yi, akwai matsala ida ƙilla auren zai yi ko ba haka ba? Haka nan ka a ta da cikin dangin miji wanda an san cewa wannan matar ya shaƙan mata, ko wani mata da lalata da mutunci da Allah, ko gidan ta je sai ta ga dama ta yi ma magana, ba mata wani ba, sai ba ta da mutunci, kakku aika shi, saboda ana aika shi taimaka zai aure ma balle. Amma yawwa yawwa, da ba mai son ta zai ta cikin family shi. So wannan shine aka ce in mai ba da hukunci mai aika zai aikawa ya zauna a yi wa su wayannan nasiha, ku ji tsoron Allah, in kun je ku yi binciken ku yadda ya kamata ku yi bincike. Sannan in sun bincika su ce to ku jira mu, kowa riga sai a zo a zauna, to wani ni abin na gani kaza, to wani ni gaskiya wannan matsala akwai ta, eh akwai, to kaza wa, to shi ma ɓangaren shi akwai kaza, to kaza ya kamata a yi. Sai a kirawo su a zauna da su, mu gaskiya binciken da muka yi wannan wance baki da gaskiya, ko kuma kai wani baka da gaskiya, kaza da kaza ya kamata ka ji tsoron Allah ka gyara, ke ma kamata ka ji tsoron Allah ki gyara. Sai a yi sulhu, sai ga shikenan zama sai ya dawo lami lafiya. In kuma abu ya ta'azzara, ce to ni ma gaskiya abin nan take so yi ba mu iya yi ba, shi ma ta ce to ni kuma gaskiya in dai ba haka ba, in dai bai iya bani haƙƙi na, to gaskiya ni a rabu, to a rabu, to a rabu. Shikenan sai a koma a gaya ma iyaye abin nan ya kiya, mafita guda shine a rabu. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abubuwan da ya kamata a yi a sulhun aure. Kuma ya ana sulhu cikin aure, wallahi jama'a, ba za a riƙa samun matsaloli kullum ana kotu ba. Ka ji mutane in ka te kotu, rikicin shi ƙara rikicin aure kotunan musulunci ya yawa har ya gaji. Saboda me? Saboda ba abin waɗanga hanyoyi da Allah ya ce abi. Ita mace in ta mula sai ta kai ƙara, ko kuma in ta faɗa ma wanda ce kai shi ƙara, ƙara an ka ce kai da ci ba, ƙara an ka ce a kai ba, ga abin da Allah ya ce ai, sai a komo ci ta bi malamai. Ci unguwar gallahi mun sha sulhun da mata da miji sun shekara ta hi 10 ba a shiri, amma muka tai ta hanyar sulhu cikin ikon Allah da daddare kusan awa 1.5, awa 2 muka je muka yi sulhu, kuma aka dawo normal, ba mu ƙara ji ba, a ƙara jin wannan matsala ba. Don kowa zubewa an ko kowa dama ake bashi, faɗi abin da an matsalar ki, ta faɗi matsalar ta, ta faɗi matsalar ta, shi ma an faɗi matsalarsa, inda iyaye wani lokaci ba za su sa a yi wannan ba. Amma ku malamai aka kawo muku tsakaninku da Allah, sai ku dubi Allah ya ce, sai a yi ta sulhu, a yi ta lallaɓawa, a yi ta lallaɓawa, kai wani baka da gaskiya, gaban mata ce ka faɗa mai bai da gaskiya, yana da kyau gaban mata ta in bai da gaskiya ka faɗa mai bai da gaskiya. Shi kuma in tsakanin da Allah yake son matan nan, ba jabbari ba ne, zai ce a nan fa gaskiya ba da gaskiya, ni ko ai abin da sane mata kaza saboda ita ma ta yi min kaza, eh ita ma sai ce wallahi ita ma bata da gaskiya. To kaga suna son junan su, amma shi ya shiga tsakani ya sa kowa ya hele. Daga nan kuma sai rabuwa, sai tozartar da yaya. Ba abin da rabuwa da mace ke kawowa banda tozartar da yaya. Abin da mu gane ba kenan. Wallahi duk macen da ka aura sai ka yi haƙuri. Saboda haka wanda da kai tana ɓata maka rai, ita ka sani.
Ka gani in ka aure wata, wallahi sai ka ce gwamma da ita, ko ba haka ba? So da haka magana ce ta haƙuri. Babu auren da ake aji daɗi 100%. Ba kuna nan ma yanzu satin da ya wuce kai aure, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, ana ta kurmushe soyayya. To za a kai lokacin da in ta abinci ma ba ka ci, ko kuma kaza ta ɓata ma rai, ta yi ma kaza, kai ma ka yi mata kaza. Yanzu soyayya ta tahiyar ta sai dai Ibrahim barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, abinda muka faɗi dai ka ba mu lada, abinda muka yi kuskure ka gafarta mana. Ya Allah, muna roƙonka, wannan bayan ka ne suka yi sauran littafin ka. Allah, muna da bukatu daban-daban gurin ka. Ya Allah, Allah ka biya mu kowa bukatu su ta alkhairi. Allah, bukatun mu na alkhairi ka biya mana ya rabbal alamin. Yan kasuwa cikin mu, Allah ka sa albarka a kasuwancin su, Allah ka haɓaka jarin su. Ya Allah, ma'aikatan gwamnati, Allah ka daga darajar kujerun su, ka sa musu albarka. Abinda ka ba su na aikin gwamnati, Allah ka sa mai albarka. Retirees, Allah tabaraka wa ta'ala ka buɗe musu sabon shafi na rayuwa, ka sa albarka ga abinda ka ba su na arziki, ka yalwata musu ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka yan siyasa, Allah tabaraka wa ta'ala ka sa albarka cikin siyasa su, abinda ka ba su ka sa mai albarka, ka taimake su wajen taimaka ma al'umma su, ka taimake su wajen kwake daidai da taimakon addinin ka da ƙoƙarin kamanta gaskiya ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka duk sauran wanda yake da wata dubara yake yana cin abinci, noma ko kiwo, ko wace irin dubara ce, Allah ka sa mata albarka, ka haɓaka ta. Ya Allah, muna roƙonka matasan da ba su da aure, Allah tabaraka wa ta'ala ka ba su mataye nagari, ka ba su zuriya tayyiba, ka hore musu abin yin auren nan, ka hore musu gidaje nasu na kansu. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ya da ka ba mu, ka shirya mana su, ka sa musu albarka. Wanda baka ba su ba, ka ba su masu albarka. Ya Allah, duk sana'o'in da muke muna ci abinci, ka sa musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka aljanna firdausi. Ya Allah, muna ƙarshen azumi, Allah tabaraka wa ta'ala ka haɗa mu da Lailatul Qadr, ka amsa ayyukan mu cikin ta, ka ba mu lada da falalar da kace kana ba su ya Allah. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka aljanna, muna roƙonka tsari da wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.